Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allahnsa, kashi na 21. Allah cikin ikonsa, jiya zai fita shago wata yarinya ta ɗauke masa hankali a karo na farko bayan Nana. Bayan yarinyar ya riga bi har sai da ya ga ƙofar gidansu. Ko a yanzu shirin da ya na zuwa gidansu yarinyar ne. Yanda Gogo ke kiransa ya sa shi yanke wa fara zuwa ya gaishe ta. Kafin ya wuce gidansu yarinyar da ta sace masa zuciya jiya ta hana shi bacci. Sai gashi Hindu ta bayyana, kamar ya ɗauko wuƙa ya cika mata haka yake ji. Bai san me yasa Gogo ta kasa fahimtar sa ba, zaman dole yake da Hindu, ya bala'in tsanarta. Bai san ya fito yi magana ne, amma ya san hadda babu ya sa Gogo dage masa akan Hindu, saboda ba ƙaramin hidima take mata da ƙannansa ba. A yanzu ya maci ɗamara zai na mata hidimar, dan ba laifi yanzu yana samun kuɗi. Amma Gogo ta ƙi, ta dage sai ya mai da Hindu ɗakinta. Bai ko iya amsa gaisuwar Hindu da ke sata kallonsa ba, yana ji yana gani Gogo ta yi amfani da ƙarfinta na uwa, ta sa shi mai da Hindu ɗakinta. Haka ya baro gidansu zuciyarsa a tafashe. An bari da wani leda da ya shigo da shi na kaya. Hindu ko zuciyar ta fes ta baro gidan Gogo da su Abrar, ta tafi da kayan da ta siya wa Ahmad din. A yanzu ba za ta nanace masa ba, duk da tana bala'in san nashi, burin ta dama kawai ya mai da ita ɗakinta. Har ta gyara gidan tas ta musu girki, zuciyarta na wajen Nimra, kiranta kawai take amma bata ɗauka ba. Ji take kamar ta koma gidan. Abinci mai rai da lafiya ta yi wa Ahmad, ta jera masa, ta ci uwar kwalliya, amma har 10n dare Ahmad bai dawo ba. Tun tana zuba ido, har ƙarfe 11 na dare bai dawo ba. Ƙaramar wayar ta ko kashewa ta yi, ta ɓoye. Don da shi za ta na waya da Muktar. Duk sai ta rasa me yake mata daɗi, Ahmad bai dawo ba. Gashi Nimra ta ki ɗaukar wayar balle ta san halin da take ciki. Nan da ta faɗo mata a rai ya sa ta gwada lambar ta, inda ta je yana ringin. Ko da ta ɗaga cikin farin ciki ta kira sunanta da Nana. Nana ta amsa da na'am. Hindu ce Nana, na miki murna wallahi. Na ji daɗi da Jamil ya aure ki. Kina ina ne? Ina wuni Anti Hindu? Lafiya lau. Ke kaɗai ce? Eh, ni kaɗai ce. Ba ni labari Nana. Ya aka yi fito ya aure ki? Anti Hindu, ni dai Allah ya san nadama auren nan nake yi. Wallahi da na sani ban aure shi ba, ba so na yake yi ba Anti Hindu. Kin ga daga dawowa Anti Nimra ya tattara ni ya watsar. Da yayin da ta saka tana, haba ƙanwata, ya za ki karya haka, har kina nadama aurensa? Bayan murna ya kamata ki yi da kika samu auren kamar Jamil. Kina ji, ki kwantar da hankalinki. Jamil zai dawo tafin hannunki sai yanda kika yi da shi. Zan tsaya miki insha Allah, ba za ki taɓa zama bora ba. Akan me Nimra za ta tsorata ki? Yanzu dai bana so ki bari a san muna waya. Zan taimaka miki idan ma sakin Nimra kike so yi, wallahi sai ya sake ta. Idan har zaki bi duk shawarar da zan baki. A'a Anti Hindu, ba zan so a sake ta ba. Ni dai kawai bana so ta cutar da ni, ba kuma na so ta raba ni da Jamil. Ke banza ce wallahi. Amma ko da yake na san sai na saita ki a hanya, yanzu dare yayi. Gobe zan kira ki idan na gama buga cikin Nimra, na ji halin da take ciki. Yau ina ga kishi ya hana ɗaukar wayata, zan kira ki gobe kin ji? To Anti Hindu, na gode. Daga haka na ta kashe wayar. GT ta damu da rashin kiran Jamil. Amma za ta kira shi kuma sai ta fasa. Ta kwanta. Wajen 12:30 bacci ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta, ta ji wayar tana ringin. Sunan Jamil da ta gani ya saka ta miƙewa da sauri ta ɗauka, inda ta ji muryar Nimra. Na rantsi da Allah sai na ci uwarki. Har so yake ki haɗa kanki da ni? Har kina wani kishi a kaina? Idan kina son kanki da lafiya ki dage ya baki takardarki. Ki daina mafarkin haɗa miji da ni. Ƙazama irin ki. Ajiye kanki a matsayin da Allah ya ajiye ki, kar ki kai kanki matsayin da baki kai ba. Jamil ni ɗaya yake so, zan kuma tabbatar miki da haka. Na nake guje ni, dan haɗuwa ta da ke ba zai yi miki kyau ba, banza jaka. Idan kin gama zubarwa da kanki mutunci mai komin wayata. Nimra ta ji muryar Jamil a bayanta. Juyawa ta ga Jamil na tsaye a bakin ƙofa, daga shi sai gajeren wando. Wurin Jamil ɗin ta nufa, zuciya tana tafasa da text ɗin da na turo masa. Bata koda mu da yanda ya haɗe rai ba, ta fara magana tana, Jamil, ba da wasa nake yi ba, wallahi tallahi ba zan iya zama da Nana a matsayin kishiya ba. Ka zaɓa a cikin ni ko ita. Idan ita ka zaɓa ɗin fine, zan tattara na ban maka gidanka. Idan kuma ni ɗin kake so sai ka sauwaƙe mata. Idan mutum ya yi kuskure ko ya laifi dama ake ba shi ya gyara. Ba wai kawai ka ɗauko aure ba. Auren ma wai ka rasa wacce za ka aura sai Hausa help ɗina. All this while ashe pretending kake yi, soyayya kake yi da ita? Har tana da guts ɗin haɗa kanta da ni? Ashe ganin da ne muku a supermarket siyayya ka je yi mata shine kuka wani wayanci? Yadda da na maka ya saka ko kaɗan ban taɓa zargin za ka iya min haka ba. Ka ce ni ce ne forcing ɗinka kai auren nan saboda ba na baka kulawar da ta dace. To yanzu na yadda zan gyara duka kuskure na. Zan ma ajiye aikin. Idan ma sex ne, my leg will be open 24 hours. Idan kwana ma za ka yi akai, ka kwana. Amma ni Nimra ba zan zauna da Nana a matsayin kishiya ba.
Auren da kai tamkar cin mutunci da cin fuska ne a gare ni. Wani kallo kake so ta ringa yi min? Yanzu har zaka iya kwanciya da ita, Jamil? Ina class da haɗuwarka? Akan sex kawai zaka auri 'yar aiki? Nimra, ba zan saki Nana ba. Ki daina ma mafarkin zan sake ta. Ina son ki, ita ma ina son ta. Ba wacce zan rabu da ita a cikin ku. Ki ma kin san ina ƙaunar ki. Idan kin dage akan sai na zaɓa ɗin ko ki ko ita, to duk ku biyun nake so. Kowace da matsayinta a zuciyata. Idan wai haddan ni zaki ajiye aikinki, kar ki sake ki ajiye aikinki. Ki ci gaba da zuwa aikinki. Ban san me za ku tsanan miki a jikina ba. Yarinyar nan benefit ɗinki ne ma auren ta ne. Za ta taya ki kula da ni, ta taya ki kula da Jasim. Ke ma kin san za ta bi ni ta bi ki sau da ƙafa. Ga mu wace hanya zan aura ta yadda ta miki biyayya, ta riƙe Jasim kamar ɗanta. Yanzu dai kana nufin ba za ka rabu da Nana ba ko? Ba zan rabu da ita ba. To shikenan. Ka bani takarda ta na ban mata kai, na haƙura da auren. To, Allah ya sa hakan shi ya fa alheri. Allah ya baki wanda ya fi ni. Jamilu ce yana ƙoƙarin juyawa ya koma ciki. Nimar ko cikin tsananin baƙin ciki ta rushe da ihun kuka. Ta yi kan Jamil, ta hau kai masa bugu ta baya. Tana, "Yanzu akan Nana za ka rabu da ni? Yanzu ita ka zaɓa kenan a kaina? Ai ya ci ka sake ni ɗin." Jamil dariya ya sa tare da riƙe hannunta, ya ɗaga ta sama ya kai ta kan gadon. Gam ya rungume ta. Tun tana mutsu-mutsu har sai da ta gaji ta daina. Ya san ta hanyar da yake kashe mata jiki, hakan ne ya saka shi hura mata iska a kunne. Har sai da ya ji ta fara sakin munshari a hankali, alamar bacci ya ɗauke ta, sai sakin ajiyar zuciya take yi kamar yarinya. Kallon ta kawai yake yana ƙara jin ƙaunar tana ratsa shi. Ko sau ɗaya santa bai taɓa raguwa a zuciyarsa ba. Hasali yau sai ya ji kamar an ƙara masa. Yadda ta burkice dan ya ƙara aure ya sanya ya masa zuciya, dan ya san tana ƙaunarsa. Ko kaɗan bai taɓa kawowa za ta iya cewa za ta rabu da aikinta a kansa ba. Da tun a baya ta faɗa masa haka, tun da za ta iya haƙura da aikinta, da ba zai taɓa tunanin ƙara wani aure ba. Dan ba abin da yake so a jikin mace da Nimra ba ta da shi. Yana samun nutsuwa da ita. Girki ma ba laifi ta iya, kawai daga baya ne ta zama abin da ta zama. A hankali ya raba ta da jikinsa, ya lulluɓe ta, ya sauko daga kan gadon. Lokacin ƙarfe 3 na dare daidai. Yanzu kuma sai ya ji hankalinsa ya yi wajen Nana. Sun bai ji daɗin kiran da Nimra ta mata ba. Dan ya kai hannunsa ne dan ya roƙo Nimra, sai ya ji wayan ba ta gefensa. Inda hakan ya saka shi buɗe idonsa. Sai ya ji muryarta a falo, abinka da dare ta yake jin mai take cewa. Gajeren wandon sai ya saka ya fito ya tsaya a bakin ƙofa. A daidai lokacin da ya ji tana haɗuwarta da Nana ba zai yi kyau ba. Duk da bai duba ba ya san Nimra ce za ta kira Nana. Duk da ya bawa gobe ne shi ya saka ta kira shi bai ɗauka ba. Wai dan kan ma Nimra ta ji yana waya. Ya so mata text sai kuma ya fasa, dan Nimra duk ta ɗaga masa hankali. Ya san Nana yanzu za ta ringa zargin ko dan Nimra ta dawo ya share ta. Cikin sanda ya fice da wayarsa a hannunsa, sai da ma ya fita daga falon gaba ɗaya, yanda Nimra ba za ta ma jiyo shi ba. Ya tsaya a waje nemo lambar Nana, sai dai a kashe ya ji wayarta. Hakan ne ya saka ya shiga message don ya yi mata text, sai ya ci karo da message ɗin da ta turo masa. Ko da ya karanta, reply ya hauyi mata, yana jin ba daɗi a zuciyarsa. Da ya san za ta zargi dan Nimra ta dawo ya kiranta, da ya mata ko message ne. "Amaryata, ki daina faɗa haka. Wayata ba caji ne, shi ya saka kika ga ban kira ki ba. Don Allah ki daina zargin don wani abu na aure ki. Ina son ki na aure ki. Nimra kanta ina ƙaunarta, ba wai dan na daina son ta na aure ki ba. Ina son matata, ke ma ina son ki. Don haka ki cire komai a zuciyarki. Rashin kiran ki ko dawowar da ban yi ba, ba shi yake nuna bana son ki ko na fi son Nimra akan ki ba. Kowace da matsayinta a zuciyata, ki cire wannan tunanin a ranki. Ba ruwan aure da aji ko fin ƙarshe. Ƙarshen ke ba aji na bace dai, gashi na aure ki. Ran Asabar kuma zaki tare. Na kira wayarki a kashe, da safe kafin na je office zan zo." Daga haka ya tura mata, ya kashe wayar gaba ɗaya ya koma cikin ɗakin. Har lokacin Nimra baccin ta kawai take sha. A gefen ta ya kwanta, ya jawo ta, ta kuwa rungume shi gam. Shi ma rungume ta yi, bacci mai daɗi ya sake awon gaba da shi. Bai tashi buɗe idonsa ba, sai da gari ya fara haske. Da bala'in sauri ya miƙe, dan 6 ma ta wuce da minti 10. Banɗaki ya faɗa ya yi wanka ya ɗaura alwala, ya fito ya sake tashin Nimra ta hanyar ɗan bubbuga kafaɗarta. Da kyar Nimra ta buɗe idonta saboda bacci ne a kanta sosai, don bata samu bacci ba tun shekaran jiya. Jamil da ke sanye da jallabiya ta maza yana sallah ta kalla. Take auren da ya faɗo mata. An ta fara murna da Allah ya sa mummunan mafarki take yi. Sai dai a yanzu da ta farka ta gane ba mafarki take yi ba. Jamil da ya kishi ya yi mata. Nana dai yar aikin da ita ce wacce ya aura. Har ta yi wanka ta fito, tunanin abin da za ta yi Jamil ya rabu da Nana kawai take yi. Tana kan sallah ta ringa bin Jamil da kallo. A natse yake shirin sa na fita aiki. Wani long sleeve ya saka baki, ya ɗora wani maroon ɗin riga a kai, ya sa baƙin jeans.
Gashinsa da ke kanannaɗe ya shafa wa mai, ya taje ya kwanta lif. Sajensa ma kamar an zana masa. Ta san yaudarar kanta take yi, ita kanta ba za ta iya rabuwa da Jamil da take tunanin duk macen da ta dace da aurensa sa'a ta ci ba. Wai nan dai da take wa kallon jaka, ita ma yanzu matar Jamil ce. Kau da kanta daga kallon Jamil da ta ji kamar ƙara mata wutar san shi ake a zuciyarta. A daidai lokacin da ya gama fesa turare, ya iso wajen da take. Ya tsugunna a gabanta yana, "My lady, zan fita office. Yau za ki je aikin ne?" Hawayen da ya zubo mata ta share, ta cire hannunsa da yake shafa fuskarta da shi. Ta juyo ta kalle shi tana, "Jamil, ka gama yanke da wa za ka zauna a cikin mu?" Jamil miƙewa yayi don san bai shirya wa rigimar ta ba. Tun jiya yake fama da ita. "Nimra, ni kam na gaji da miki magana ɗaya. For the last time zan ƙara faɗa miki, ba wacce ba na so a cikin ku biyan. Ba wacce zan rabu da ita. Ki accept Nana a matsayin abokiyar zamanki. Ki kama girmanki a matsayinki na babba. Kar ki jawo kanki reni a wajenta. Wannan abin da yake ba abin da zai jawo miki a wajenta sai reni. Ina da aiki da yawa a office, sai na dawo." Daga haka ya sa kai ya fice daga ɗakin. Limshe idonta kawai ta yi, hawaye na zubo mata. Daga shekaran jiya zuwa jiya da a ce hawaye na karewa da nata ya ƙare. Hararar Jamil kawai da Nana da take a zuciyarta, neman sawa zuciyarta ta buga take. Ta ɗauka idan ta masa barazana akan za ta iya haƙura da aurensa, zai ce zai saki Nana. Sai dai ta lura barazanar rabuwa da shi ba zai taɓa sawa ya saki Nana ba. Vibrating ɗin da wayarta ta yi akan bedside drawer ya saka ta miƙe. Ko da bata duba ba ta san Hindu ce take kiranta. Jiya sam ta kasa ɗaga wayarta saboda rashin nutsuwa. Tana kuwa ɗaukar wayar ta ga ita ce ke kiranta. Ɗaga wayar ta yi, a madadin ta yi magana ta rushe da kuka tana, "Hindu, zuciyata za ta buga. Kisan Jamil na ne ya aura." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace na nan Nimra? Wace haka? Nana Firdausi ‘yar aiki na. Wallahi ita Jamil ya aura. Jiya tashin hankalin da na shiga bai sa na iya bin kan waya ba. Hindu, yarinyar nan ina gabar baɗi ta ringa yi wa Jamil. Ba yanda ban yi ba akan ya sake ta yaƙi. Har cewa ne zan ajiye aiki na idan ya ƙi ya zaɓa ko ni ko ita. Amma wallahi Jamil ya ƙi, ya ce ba zai taɓa sakin ta ba. Hindu, ta zan iya haɗa miji da Nana ‘yar aiki na? Ta ya zan zauna ta hanyar da ta san gidana ciki da waje, ta san me mijina yake so da abin da baya so? Hindu, ta ya zan iya zama da Nana a matsayin kishiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nimra, Nana dai ‘yar aikin ki Jamil ya aura? Kukan Nimra ta rushe da shi tana, "Wallahi ita ya aura Hindu. Yarinyar nan jiya har da masa text ba. Wai da irin kishin nan take. Ashe duk tsawon lokacin nan da na ɗauka da ita, cin amana ta suke yi. Ban kawo wallahi ko a kafa aka ɗaura masa Nana zai iya auren ta ba. Duk matan garin nan Jamil ya rasa wacce zai aura sai Nana." Ƙawata, gaskiya Jamil ya ci mutuncinki. Wallahi ya wulaƙanta ki. Idan har yana son ki wallahi ba zai taɓa iya ƙara aure ba. Balle har ya aure ‘yar aikin ki dan ya ci miki fuska. Yanzu ya zaki kenan? Hakuri zaki ki zauna da Nana ‘yar aikin ki a matsayin kishiyar ki kenan? Ya daidaita tsakaninki da ‘yar aikin ki kenan? Wannan kaskantacciyar yarinyar? To ya zan yi, Hindu? Wallahi ban ga alamar zai iya sakinta ba. Na masa kukan, na masa magiya, har barazanar rabuwa da shi na ce zan yi. Amma duk a banza, ya ce ba zai sake ta ba Hindu. Ban san ya zan yi ba, ban sani ba. Nimra ta ce cikin ka kuka. Hindu da ke sanye da kayan nurses a tsakiyar ɗakin ta kuwa ta kwashe da dariya. Tana jin dama da kiɗa ta taka rawa. Ta ce ita ma cikin rawar murya, "Dan Allah ne ki ba kuka haka. Da akwai yadda zaki yi, ta yamma zaki zauna da Nana a matsayin kishiya? Ai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina, wallahi kar ki sake ki yadda. Abin da za a yi yanzu ki taho asibiti mu haɗu, sai mu yi magana mu san yadda za mu ɓullo lamarin nan. Jiri nake ji ba zan iya taɓuka komai ba idan na zo asibitin nan. Daurewa zaki Nimra. Kar ki bari zuciyarki ta buga a banza. Don wallahi ko mutuwa kika yi, amarcinsa zai ci da wannan yarinyar. Ki zo mu san yadda za a yi kafin lokaci ya ƙure. Hindu, ko tsayuwa fa ba na iya yi, ba zan iya zuwa ba. Ƙawata, kar ki kasara rayuwarki akan namiji. Ki shirya gani nan, bari na biyo miki. Kin ga yau Monday, bai dace a ce ba mu je ba. To, sai kin zo. Daga haka Nimra ta kashe wayar ta kwanta. Tun da gaske jirin take ji har da zazzaɓi. Hindu kuwa tana ajiye wayar, ta ɗora after dress akan kayan, ta fito. Tun 7 ta kai su Abrar makaranta. Ahmad bai dawo ba jiya sai 12 na dare. Daga ita abincin da ta sha wahala wajen girka masa ba su ishe shi kallo ba. Wuce ta yi shige ɗakinsa. Ta ji ya kulle daga ciki. Ta ɗauka tunda har ta samu maganin matsalar ta ba za ta damu da shariyar da zai mata ba. Amma sai ta ji ta damu. Ko iya magana ya mata gani take yi za ta ji daɗi. Miƙewa ta cikin faɗuwar gaba ta nufi ɗakinsa ta hau ƙwanƙwasawa a hankali. Wata uwa a shirya narko mata har da haɗawa da iyayenta akan uban me zai yi mata.
Cikin rawar murya ta ce ga abincinsa nan ya fito ya ci. Tsawa ya daka mata akan idan bata ɓace masa daga bakin ƙofa ba, sai ya fito ya sumar da ita. Ta san kaɗan da aikinsa idan ta ƙara motsi. Bata iya barin bakin ƙofar ba, tana nan tsaye ta ji ya fara waya. Daga yadda yake waya cikin nishaɗi yana bibi, ya saka ta gane da mace yake waya. Wani kullutu ta ji ya tsaya mata a wuya. Dan ta ɗauka tun da Hanna ta yi aure, ta huta da wani fargaba, sai gashi yanzu ya sake samu wata. Da kyar ta ja kafarta ta tafi ɗakinta, da kyar bacci ya awon gaba da ita, saboda tunanin kowa ce kuma Ahmad ya samu. Tana tsoron soyayyen nan ya kai Ahmad da ƙara aure, dan ƙarin aurensa na nufin tonuwa asirin ta ga Nimra. Da sassafe ta kammala aikinta, ta kai su Abrar makaranta, don ba ta da son jiki. Sanin Ahmad ba lallai ya ci abincinta ba, ya saka bata masa breakfast ba. Don bai ma fito daga ɗakinsa ba. Babban burin da ta haɗu da Nimra, ta bigi cikinta, ta san halin da take ciki. Dan daga asibiti wajen wata mai sayar da magungunan mata za ta je, ta kashe wa Nana 50,000, dan sai ta bata gudunmawar da za ta kama Jamil a hannunta. Ta riga da ta san komai akan Jamil, ta silan Nimra. Da ba abin da ba ta faɗa mata. Daidai da style ɗin da yake so a auratayya duk Nimra ta bata labari. Da sauri ta ɗauki jakarta ta fito, tana fitowa ta ga Ahmad a zaune, fuskarsa a bala'in haɗe. Tiris ta da ganinsa a zaune, don san bata tsammaci zai fito a yanzu ba. Ƙasa ta da murya ta hau gaishe shi. Bai amsa bai kalle ta yana, "Ina abinci na, daga kin shirya za ki fita." "Na ɗauka ba za ka ci ba, shi ya saka ban yi ba. Dan girkin da nema jiya na kicin." "Malama, kar ki bar gidan nan ba tare da kin soya min doya da kwai ba. Tunda kin dage ki mai ya ce ba za ki haƙura da ni ba. To kin gamu da wahala kenan. Ki shiga ki soya min doya da kwai. Idan kin gama ki kai min ruwan wanka ɗaki na, kuma a gyara min, zan fita waje na dawo." "Na makara aiki Ahmad, dan Allah ka yi haƙuri ka sha tea. Ban san ma za ka ci abincin ba wallahi, da tun ɗazu na maka." "Na gama magana. Kar ki bar gidan nan ba tare da kin min aikin da na sake ba." Ahmad ya ce yana jin kamar ya je ya rufe ta da mugun duka. Bai taɓa ganin ta bai ji zuciyarsa na tafasa da tsanarta ba. Ya kasa ganin haskenta ko sau ɗaya. Ya kasa santa. Kamar zai haɗiye zuciya don baƙin ciki haka yake ji idan yana kallonta. Hindu kuka ne kawai bata rushe da shi ba, har yankewa ta yi a garin sauri. Ila ma ba cin abincin zai ba, tsaban mugunta ne ya saka shi saka ta wannan aikin wahalar. Tana girki tana gyara masa ɗaki, a gurguje ta gama soya masa doya, ta saka masa ruwan wanka, bayan ta kai abincin kan dining. Ta fito ta ci karo da shi a bakin ƙofa zai shigo. "Na gama duka aikin da ka sa ni. Turo min 50,000 zan yi amfani da shi." Hindu Tiristai tana kallon sa. Dan iya siye da ta yi masa da bai ko kalla ba ya fi 50,000 ɗin. Gaba ɗaya kuɗin da Muktar ya bata ya ƙare, saura 200,000. A kuɗin liƙin da ta samu ta biya wasu Abrar school fees da ta kai su da safen nan. "Za ki bani ko sai kin gama nazari?" "Idan na isa asibiti zan nema na turo ma, amma wallahi bani da kuɗi. A dashin da na ɗauka ne wa gobe siyayya ne maka kai ma. Yau ma na biya wasu Abrar school fees." "Wannan fa matsalar ki ce ba tawa ba. Ke kika ce kin ji kin gani, za ki iya. Malama, ki turo min. Ko satuwa za ki ba abin da ya shafe ni." Daga haka ya shige ciki ya bar ta a tsaye. Yana da kuɗi, ba abin da zai yi da kuɗi. Kawai so yake ya sako rayuwarta a gaba da wulaƙanci, har sai ta gaji ta nemi saki da kanta. Hindu ashar ta dinga laftawa Ahmad har ta isa gidan Nimra. Da a ce tana da yadda za ta yi, da ta haƙura da Ahmad ɗin da take mamakin yadda sansa ya zauna daram a zuciyarta. Kiran Nimra kawai ta yi a waya ta fito, ta bi ta zabge kamar wacce ta shekara tana jinya, idan ta yayi luhu-luhu saboda kukan da ta sha. Tana shiga NAPEP ɗin ta kwanta a jikin Hindu. Tana, "Hindu, ba zan iya sharan ɗin Jamil ba, ba zan iya jure ganinsa da wata ba." "Ki kwantar da hankalinki, kwanta, bari mu karasa asibiti sai mu yi magana." Nimra har suka karasa asibitin hawaye kawai take yi. Nana. Tunda Nimra ta kira ta ta zage ta take kuka, san bata san Nimra ce take kira ba, da bata ɗauka ba. Ji da gaba ɗaya auren Jamil ɗin ya fice mata a rai. Har ga Allah a yanzu na dama auren Jamil take yi. Da ta sani ma Ahmad ta aura. Da alama Hindu ma ba za ta kai Nimra ɗin zafi haka ba. Mutuncin Hindu take gani sosai. Akan idan ta aka kira sallah asuba, har ta idar ta kasa daina kuka. Wajen 6:30 ta fito daga ɗakin Hajiya Rabi'a, don tana jin motsinsa a falo, ita kaɗai ta kwana. Da hijabin da ta fito, duk da ta share hawayen nata idan ta a kumbure yake. Har ƙasa ta zube ta gaida Hajiya Rabi'a da ke tafiyar yi dankali. Yusra na gefenta tana ɗaurayar kwanuka. Cikin sakin fuska Hajiya Rabi'a ta amsa, ta ajiye wuƙa hannunta tana, "Nana, dama da na ce ki ba kukan ci gaba kika yi?" Nana girgiza mata kai ta yi. Hajiya Rabi'a ku da ranta ya fara ɓaci da ƙananan kukan da Nana ke mata. Ta fara magana tana, "Ni ban san dole Jamilu ya miki kika aure shi ba. Na ɗauka da amincewa ki kika aure shi. Bana jin iya tsoron Nimra ne ya saka ki kukan nan. Da alama Jamil ɗin ne ba kya so. Akan me zaki cutar da kanki?
Ai da kin fito kin faɗa min ba kya san shi, wallahi da sai na tilasta masa ya rabu da ke. Ai wannan cutarwa ce. Ni ba na son daga an shiga rayuwar mutum, an yi wa mutum dole. Yanzu abin da za a yi, zan kira Jamil ya sauwaƙe miki, kawai. Tunda Allah ya rufe asiri bai kai ga tarewa ba. Hajiya, ba dole aka yi min ba. Ba san Jamil ne ba na yi ba, wallahi jiya Anti Nimra ta kira ni a waya ta zazzage ni, ta ci min mutunci. Shine abin yi min ciwo nake kuka. Amma ba wai akan auren Abu Jasim nake kuka ba. Ita Nimran ce ta kira ki ta zage ki? Na gida mata kanta ta yi. Hajiya Rabi'a ku ta girgiza kanta ba tare da ta ce komai ba. Na miƙewa ta idan ta taya su aikin. Hajiya Rabi'a ta hana ta akan ta koma ɗaki ta zauna. Duk da ta nace haka Hajiya Rabi'a ta hana ta, haka ta koma ɗaki ta zauna ta zuba tagumi. Sai a lokacin ta kunna wayar, text ɗin da Jamil ya turo mata ya faɗo. Sai ta tsinci kanta da jin daɗin text ɗinsa. Har ɗaki Yusra ta kawo mata abincinta, sai da ta ajiye mata ta fara magana tana, "Wallahi na nake ajiye tsoron nan da kike ji a gefe, ki fuskanci matar yaya. Idan ta zo miki da mutunci ki mata mutunci, idan ta zo miki da rashin mutunci ki ma ki mata rashin mutunci. Ai da ta zage ki da kin rama, haka kawai ki tsaya wani kuka. Hajiya ta ce ki yi ki ce, direba ya kai ki gidan Anti Mina. Ta ce ba ma za ki kai Asabar ɗin ba, gobe za ki tare. Kin ga yaya ma ya zo ta hana shi shigowa, ta ce ya juya ya tafi. Gobe zan tare kuma. Eh wallahi haka ta ce. Don har ta kira mamanku a waya akan aje yau a ƙarasa miki jeranki, don gobe take so ki tare. Ai mata yayin ce da abin haushi. Yi sauri ki cike fito na raka ki. Mai gyaran jikin ƙarfe 10 za ta zo." Daga haka Yusra ta fice daga ɗakin. Kar ki yadda ki sassara rayuwarki akan wanda bai san darajar ki ba, ƙawata. Kin ga yadda kika zabge kamar wacce ta shekara tana jinya? Wallahi you don't deserve all this at all. Idan Jamil bai san ki, a yanzu mutane dubu na waje suna ƙaunar ki. Ni na san wallahi idan kika rabu da shi, wanda ya fi shi kyau haɗuwa da kuɗi zaki samu, wanda zai na bauta miki, ya mai da ke sarauniya. Hindi, ina son Jamil. Ni ba na so ki ringa kiran rabuwan nan. Ni ba wanda ya kai min shi. Kawai bakin ciki na bai wuce inda ya ci amana ta ya aure 'yar aiki na ba. Ke baki san me nake ji a zuciyata ba ne. Ta yaya zan so ma rayuwa ma da Nana dan Allah a matsayin kishiya? Yanzu fa yadda yake nuna min so yake bani kulawa haka zai rinka yi wa 'yar aiki. Ila har irin yadda yake tafiyar da ni haka zai tafiyar da ita. Har ya ma iya kwanciya da ita, Hindu. Kai, ba zan iya ba. Wai sai an yi magana ki ce kina son mijinki. To shi yana son ki haka yadda yake son shi? Da ce yadda yake son shi haka yake son ki, wallahi da bai so mai miki kishiya ba. Hindu, Jamilu yana so na, na sani. Kawai ina ga san da nake masa yafi wanda yake yi min. Gani nake Jamil ba a cikin hayyacinsa ya auri Nana ba. Tunda kin ce min asiri ma ta yi wa Ahmad kwanaki yake kula ta. Ban san me ya kai na kai ta gidana ba. Ban san me ya saka na manta da illar da ta so yi miki ba. Yanzu gashi ta auri mijina. Akan ta ma na kamar zai iya rabuwa da ni. Ki ba da shawara Hindu, wani hanya zan bi wajen ganin na raba ta da mijina. Wallahi ba zan iya jure ganin ta a matsayin matar Jamil ba. Nimra ta ce ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. Dan tunda suka iso asibitin Hindu ce kawai ta iya aiki. Ita kwance ta taya a ofis ɗinsu. Ta rasa me yake mata daɗi a rayuwarta. Alhamdulillah, ta ɗin tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.